Gabatar da takarda ta ƙarshe a wannan jiko na 30 na taron ƙarawa juna ilimi. An yi zama na musamman tsakanin jagorori da shugabanni na ƙungiya na ƙasa da kuma wakilai na jihohi da kuma kwamitoci da suke ƙarƙashin ƙungiya da kuma wasu ƙasashe. Jihohin da aka yi zama da su
A hana masu hira a can.
Jihohin da aka yi zama da su
Su ma su saurare mu.
Guda 27: Jihar Plateau, jihar Bauchi, jihar Gombe, jihar Kebbi, jihar Nasarawa, jihar Adamawa, jihar Taraba, jihar Niger, jihar Lagos, jihar Yobe, jihar Sokoto, Zamfara, Borno, Jigawa, Kaduna, Kano, Federal Capital Territory Abuja, jihar Benue, jihar Kogi, jihar Rivers, jihar Cross River, jihar Katsina, jihar Kwara, jihar Oyo, jihar Ogun, jihar Delta da jihar Bayelsa, jihohi 27. Kwamitoci kuma na wannan ƙungiya da aka yi meeting da su a cikin wannan zama, akwai kwamitin likitoci wato Jibhan, akwai kwamitin wa'azin matasa, akwai kwamitin intanet, akwai kwamitin jangedure, akwai kwamitin masallatai, sannan kuma akwai jagorori na Al-Irshad. A mataki na national akwai majalisar malamai da mataimakinsa na ɗaya, majalisar gudanarwa na biyu, majalisar gudanarwa da mataimakinsa na ɗaya, Director General na 'yan agaji da mataimakansa, sakataren malamai da mataimakinsa, sakataren gudanarwa da mataimakinsa, sakataren agaji da mataimakinsa. To, jimlar mutanen da aka yi zama da su mutum 115, domin jihohin nan an ce kowa ya kawo mutum huɗu: shugaban malamai da mataimakinsa da shugaban gudanarwa da kuma daraktan agaji, sannan kuma da sakatare. To, jimlar mutum 115.
Wayansu ba su samu halatta ba.
Akwai waɗanda ba su samu halatta ba, kuma wasu jihohin ba su huɗu ɗin ma ba su cika ba. To, mun zauna tun daga ƙarfe 8, mun yi tsawon awa 5 muna tattaunawa.